Shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Sayyid Mustapha Khamenei, ya zargi ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila da ƙoƙarin kawo rikici ko raba kan al'umman ƙasar Iran don dai su samu nasara akan burinsu na tarwatsa ƙasar Iran. Ayatollah Mustapha Ali Khamenei ya ce ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, duk tarin makamansu da sojojinsu da izzansu da isansu, sun kasa cimma burinsu akan ƙasar Iran. Yanzu sun koma wani ɓangare na ƙoƙarin tunzura ƙabilu da mutanen da ke zaune sama da shekara dubbai suke rayuwa, wanda harshensu ɗaya, addininsu ɗaya, kalansu ɗaya, komai da komai nasu ɗaya. Ya ce ƙasar Iran ba ƙasa ba ce wanda ake tunanin za a cin mata da irin buƙatu da ake so na ƙasashen yamma ko kuma buƙatu na Yahudawa, wanda burinsu a kodayaushe shine su mallake ka a yanda suke so, a lokacin da suke so, bayan sun gama amfani da kai su watsi da kai. Ayatollah ya ce ƙasar Iran da al'umman Iran ba wawaye ba ne, kuma haka ba zai faru da su ba, kuma in har jinin mutum ɗaya da zai rage na ƙarshe zai zuba wurin kare Iran, sai su. Bayan barazana na cewa zai tarwatsa ƙasar Oman idan har ita ma bata bari an wuce ta mashigan Hormuz ba, shugaba Trump na Amurka ya fito ya yi barazana mai muni ga ƙasar Oman, ƙasar da take da zaman lafiya, wanda al'umma ma aka ce ba su taɓa jin ƙaran bullet a wannan ƙasan ba, cewa muddin ta biye ma ƙasar Iran wurin rufe mashigar Hormuz, zai fata-fata da ƙasan. Sai gashi gwamnatin na ƙasar Oman ta ba da sanarwan wani sa hannu a wani daftari tsakaninta da ƙasar Iran, wanda ya ƙara sa ƙasar Iran za ta zuba jari a ƙasar ta, ita ma za ta zuba a Iran, da kuma hudda na kasuwanci tsakanin Iran da ƙasar Oman. Wato a wannan yarjejeniya an ce kusan komai yanzu kowace ƙasa daga cikinsu za ta shiga da shi kyauta, kuma a gudanar da kasuwanci da zuba jari da komai da komai, wanda da ba haka yake ba. Kuma an ce akwai wasu yarjejeniyoyi da Oman ɗin da ƙasar Iran za su samu hannu, wanda ana ganin tamkar nuna yatsa ne ko kuma bijirewa ne da bukatun Amurka, wanda an san ƙasar Oman ƙasa ce asali wanda take shiga tsakanin in rikice-rikice ya kasance a yankin Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Oman ɗin, wato Badar Albudaiwi, ya bayyana wa'innan abubuwa tsakanin ƙasar Iran da Amurka da ƙasar Oman, wanda jami'an gwamnatin manyan ƙasashen suka samu hannu. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wai menene yasa ƙasar Amurka take jiji da kai da irin wayannan al'amuran, wanda Oman ɗin bata fito ta ce komai a kai ba, amma ƙasar Iran ta ce taɓa Oman ko taɓa mutuncin Oman taɓa mutuncin ƙasar Iran ne, kuma ba za ta amince ma duk wani barazana ma Oman ba, saboda Oman maƙociyarta ce kuma ƙasa ce ta musulmi? Ɓangaren ƙere-ƙere na rundunar sojan Iran ta bayyana wani gagarumin nasara da ta samu na ƙera kariyar sararin samaniya wanda yake kama da iri ɗaya ma komai da komai da kariyar sararin samaniya na ƙasar Rasha da ake ce ma Pantsir S1. Wato wannan kariyar sararin samaniya da ake ce ma air defense system, ƙasar Iran ta ƙera shi, ana maganin tun 2018 take ta ƙoƙarin ƙera irin wannan kariyar sararin samaniya, wanda yana daga cikin kariyar sararin samaniya mafi kyau da hazaƙa da kuma laye zana a faɗin duniya. Wato bayanan ya tabbatar da cewa rundunar sojan na Iran ta fara amfani da shi ma, wanda ya sa ta kakkaɓo wannan jirgin mara matuki na ƙasar Amurka da ake ce ma Reaper drones, wanda ta samu nasarar kakkaɓo shi a sararin samaniyan Bandar Abbas. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta ci gaba da ƙera wa'innan kariyan sararin samaniyan ko da ta kwana wani yaƙi ko wani rigima ko tsakaninta da Amurka ko daga Isra'ila ko ma daga wane ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da Ɗan Show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wai ƙasashenmu irin na Afirka, irin su Najeriya da South Africa da irin su Egypt da sauransu, ta ya za a yi su samu irin wannan technology na irin wa'innan ƙere-ƙeren na ci gaba a duniya? Matsalolinmu kawai ya ta'allaka ɓangaren siyasa.
Ɓangaren talauci da wasu abubuwa da aka kunna ma al'umma wanda ya ishe su. Allah ya sa mu dace.